Kayayyakin da aka baiwa mazauna gidan Jarun ɗin da ke nan Kaduna sun haɗa da biredi sama da guda 100, madara, shuga, kayan miya da sauransu. Cikin gidan yarin kuma, duk da dai ba a ɗauka da kyamara ba, kwamitin ya yi wa mazauna gidan yarin wa'azi kan su yi imani da Allah da ya canza musu wannan yanayin da suke ciki. Shugaban kwamitin, Injiniya Ismail Abubakar, ya bayyana cewa wannan karamci na daga cikin cika ƙudurorin watan azumin Ramadan ne.
Muna cikin watan Ramadana, kuma wata ne na tausayi, wata ne na rahama, wata ne na taimako, wata ne na ciyarwa.
A asibitin tunawa da ɗan tsoho da ke nan Kaduna kuma, kwamitin ya raba irin kayayyakin da ya raba a gidan Jarin ɗin da kuma kuɗi.
Shi babu ana baki fi sabilillah, ƙungiya ne na ma'aikatan.
Da yake jawabi kan wannan karamci, sakataren asibitin Ilyas Ladan ya yaba kan wannan karamci.
Muna matuƙan farin ciki da murna da wannan ƙungiya naku na ma'aikatan gidan rediyo da kuka haɗa gamayya, kuka zo kuka ga marasu lafiya, kuka taimaka musu da magunguna da abinci da kuɗaɗe na wayanda ba za su iya biyan ɗaukan nauyin magungunansu ba, kuka taimaka musu. Mun yi murna ƙwarai da gaske. Allah ya ba da lada.
Wasu daga cikin marasa lafiyan sun bayyana farin cikinsu kan wannan karamci kuma bayyana cewa wannan zai taimaka musu wajen samun sauƙi cikin hanzari.
Saka da alheri, Allah ya ba da lada, Allah ya kai gidan aljanna. Allah ya saka da alheri.
Kwamitin Ramadan na gidan talabijin na NTA, gidan rediyon tarayya da kuma Muryar Najeriya, bayan shirya lacca a watan Ramadan, yana ba da tallafi ga al'umma da sauran ayyukan al'umma. Ƙarshen rahoton kenan. A Kaduna, Ahmad Mahmud Usman, labaran.